Merci. Because ọ̀dọ̀ wa yẹn ò tí
Babban kotun tarayya da ke da zamanta a Abuja a wannan Alhamis ta sallami tare da wanke dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda DCP Abba Kyari daga tuhume-tuhume har guda 23 na zargin ƙin bayyana ƙaddarori da hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta shigar a kansa. Yayin yanke hukuncin, mai shari'a James Omotosho ya bayyana cewa hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta gaza tabbatar da isassun hujjoji da za su tabbatar da zarge-zarge da ake yi wa Abba Kyari da kuma 'yan uwansa guda biyu waɗanda su ma aka zarga da rantsuwa akan ƙarya domin ɓoye asalin wasu ƙaddarorin nasa. Alƙalin ya ce ɓangaren masu ƙara bai gabatar da sahihan takardu waɗanda za su danganta Kyari da wasu filaye da ke Ponton Estates waɗanda aka ce mallakin Ramatu Kyari ne, ko kuma wasu ƙaddarori da ke kan titin Linda Choko a Aso Rock da kuma wasu da ke a Maiduguri, jihar Borno. Ya kuma bayyana cewa ana iya tabbatar da mallakan fili ne kawai ta hanyoyi kamar haka: ko dai ta hanyar gado, ko kuma ta hanyar shaidar takardu, ko kuma ta ayyukan da ke nuna cewa kai kake iko da wannan fili, ko kuma ta hanya ta dangantaka. Sai dai ya ce babu ɗaya daga cikin waɗannan hujjoji da ɓangaren masu ƙara suka gabatar a gaban kotu. Sa'annan mai shari'a Omotosho ya kuma ce bayanin da Abba Kyari ya bayar cewa ƙaddarorin da ke Maiduguri mallakin marigayi mahaifinsa ne kuma shi da 'yan uwansa ne suka gada, ba a samu wata hujja daga ɓangaren masu ƙara da ya ƙaryata wannan bayanin ba. Haka kuma ya ce zargin haɗa baki da aka yi da 'yan uwansa bai tabbata ba. A sakamakon haka, kotu ta sallami tare da wanke waɗanda ake tuhuma daga dukkanin tuhume-tuhume da aka gabatar a kansu. A taƙaice dai abin da wannan dogon bayani yake nufi, wasu daga cikin tuhume-tuhume a shari'ar da ake tsakanin Abba Kyari da kuma gwamnatin tarayya an wanke su, amma hakan baya nufin cewa an sallame shi kenan kwata-kwata. A'a, akwai wasu ɓangarori na shari'ar da kuma har yanzu ba a yanke hukunci a kansu ba, kamar yadda lauyansa wanda yake fafutuka na gaba-gaba domin kuɓutar da Abba Kyari, wato Barista Nuhu Hamza Dantani, ya wallafa a shafinsa da X, kuma ya yi ƙarin bayani wa DW Hausa.
Kotu ta wanke shi kuma ta nuna musu cewa abin da suka yi din zalunci ne, babakere ne, hawan kawara ne, kuma kamar zan iya cewa mugunta ne suka so su mishi, kuma yau kotu ta wanke shi a duk wannan zarge-zargen da aka yi masa. Ko bai ce zai kai kotu ba, dole mu a matsayin mu na lauyoyin su mu shawarce shi akan cewa dole ya zo ya kwato hakkinsa. Dole mu tabbatar cewa kotu ta saurari kokenmu na cewa a damai da darajarsa da martabarsa, kuma su biya wasu kuɗaɗe da dole ne za mu iya cewa kamar yana ɗaya daga cikin abu da zai damai da mutuncin shi da darajarsa. Sunana Barista Hamza Nuhu Ɗantani, lawyer ne mai zaman kanshi kuma lawyer ne mai kare, ko zan ce ɗaya daga cikin lauyoyi masu kare Abba Kyari da kuma kannansa.
Barista Hamza Nuhu Dantani, menene kotu ke cewa ne game da ainihin shi Abba Kyari?
Eh to, yau dai za mu ce da ikon Allah godiya tabbata ga Ubangijin mahalicci. Yau ya an ba da hukunci kuma an wanke Abba Kyari a duk zarge-zarge 23 da su hukumar NDLEA suka saka a kan shi, wadda su kansu NDLEA ba su ji daɗin wannan hukuncin ba, tun da alkali da kansa yake ce musu abin da suka yi abu ne wadda bai dace ba, abu ne bita da kulli, kuma abu ne wadda sun kasa gamsar da kotu a duk zarge-zarge da suke masa, abin da ya shafi da mallakar dukiyoyi da kuma almundahana na wasu kuɗaɗe.
Na'am, to yanzu watakila tunda kotu ta wanke shi ɗin nan za a sake shi kenan?
A'a, ai zan iya cewa ɗaya case ɗin za a sake shi. Wato abin da ke tafiya shine kisa kisai guda biyu ne. Akwai case da ke gaban kotu na bakwai, akwai kuma case da ke gaban kotu na takwas. Kotu na takwas abin ne da ya shafi alaka da, ko zan ce mu'amala, zan ce alaka, zan ce ko da har da kokin wanda suke zargin shi, wanda shi ma insha Allah muna tunanin za a samu hukunci a madadin Abba Kyari. Akwai kuma na kotu na bakwai wadda shine aka yanke hukunci, wadda suka caje shi kamar caji su guda.
23, wanda ya hada da kamar zan ce asset declaration, kamar bayyana dukiyar, kin bayyana dukiyoyinsa, da kuma wai money laundry, kamar almundahana da wasu kuɗaɗe. Wannan in ka iya tuna ko kuma masu sauraro za su iya sani, akwai lokacin da su NDLEA, saboda kawai zan iya cewa yi wa hawan, zan iya cewa dokoki, kamar yi wa dokoki hawan kawara da nuna ɓata suna ma Abba Kyari, suka tafi har Maiduguri, duk gidajen shi da ke Maiduguri suka manna fenti akan wai yana kan suna under investigation ba tare da sun nemi izini na kotu ba. Kuma duk cewa gidajen da su suke tunanin kamar gidan shi ne, suka je suka mammanna wannan under investigation din ba tare da umarnin kotu ba. Kuma suka nemi yan jarida duk suka ɗauki hoton suka yada don saboda kawai su bata mai suna, su nuna cewa kamar mai laifi ne, wanda kuma a shari'ance wannan abun bai dace ba, tunda abu ne wanda yana gaban kotu. To da ikon Allah yau kotu ta wanke shi kuma ta nuna musu cewa abin da suka yi din zalunci ne, babakere ne, hawan kawara ne, kuma kamar zan iya cewa mugunta ne suka so su mishi, kuma yau kotu ta wanke shi a duk wannan zarge-zargen da aka yi masa.
Yanzu misali, bayan da kotu nan ta wanke shi, watakila shi ma Abba Kyari yana iya juyawa shi ma ya je kotu don ya nemi haƙƙin shi kenan, ko kuwa abin zai kasance?
Ai wannan ba batun ma wai tantama. Ai ko bai ce zai kai kotu ba, dole mu a matsayin mu na lauyoyin su mu shawarce shi akan cewa dole ya zo ya kwato hakkinsa. Wato hakki ne da ɓata suna da mugunta da kasafi da kuma zan iya cewa zalunci karara. Ka je Polo, akwai wani wuri a Maiduguri ana kiran shi filin Polo, filin gwamnati ne. Ba ka da tabbacin cewa gidan Abba Kyari ne ko ba filin Abba Kyari ba. Haka kawai ka zo ka ce filin Polo na Abba Kyari ne. Wasu gidajen ma ka zo ka ce gidajensa ne, kuma ka zo ka ɗauki yan jarida ka mammanna rubutun ɓatanci akan cewa abin yana kan bincike ba tare da umarnin kotu ba, kuma ka zo ka ɓata mai suna, kuma ka zo ka ce yana mu'amala da cocaine, wanda ko kun san ba gaskiya bane. To kaga wannan zalunci ne, kuma ba za mu taɓa barin wannan abin ya tafi a banza ba. Dole mu ɗau mataki, kuma dole mu tabbatar cewa kotu ta saurari kokenmu na cewa a damai da darajarsa da martabarsa, kuma su biya wasu kuɗaɗe da dole ne za mu iya cewa kamar yana ɗaya daga cikin abu da zai damai da mutuncin shi da darajarsa.
Yanzu misali, idan shi ma ɗayan ainihin kes ɗin da kake magana yana gaban ainihin ita ɗaya kotun, idan kuka samu irin wannan hukuncin da ita wannan kotun ta yi, shikenan watakila Abba Kyari zai koma aikin shi na ɗan sanda ya ci gaba da ainihin inda ya tsaya, daga inda ya tsaya.
Eh to, ayyin shi na koma 'yan sanda wannan hurumin sa ne, niyyar sa in ya ga dama ya koma, in bai ga dama kada koma, wannan niyyar sa ne, ba zan iya magana a madadin sa ba. Amma kuma a ka'ida, idan har kotu ta wanke shi da wancan zargin, to lalle ne hukumar 'yan sanda da kuma gwamnatin tarayya ta damai da mukaminsa daidai da mukamin da ya kamata yana nan yanzu. Kuma ya zama dole wajibi su damai da darajarsa, kuma su biya duk kuɗaɗensa da ya aiki, kuma su tabbatar cewa sun nuna wa duniya cewa zarge-zargen da ake a kansa ba haka bane. Bacin wannan, akwai zarge-zargen da aka taɓa yi da jimawa wanda kotu ta wanke shi a wannan, wanda aka haɗa shi da Hushpuppi, aka ce ai bakin su ɗaya da Hushpuppi, America tana neman shi, wanda mutane da yawa ba su fahimci yadda abin yake ba. Kotu ta riga da ta wanke shi tun a shekara kusan 4 ko 5 da suka gabata. Kaga ta kashi Abba Kyari ya samu nasarori guda biyu, wanda insha Allah muna ƙoƙarin za mu samu nasarori ɗayan ma za mu samu nasara akai. Bacin wannan, akwai yadda ma suka zo suka mata shi ƙage, suka kulle akan ɗin matan shi, kuma suka hana matan shi zirga-zirga, wanda kotu ma ita kanta ta bada hurumi, ta bada hukunci akan cewa abin da suka yi matan shi ba adalci bane kuma bai kamata ba. Kuma kotu ta ce musu lalle lalle su biya matan shi naira miliyan 20.
Mun gode ƙwarai, Barista Hamza Nuhu Dantani.
Na gode sosai.